Assalamu alaikum rahmatullah yan uwa, sunana Siyuda Ahmad Keke. Ina ma dukkanin daukacin wanda suke bibiya ta dare da rana fata alkhairi, Allah ya bar zumunci, amin. Amma darasin da zan koya mana yau shine zan nuna mana wata hanya mai matuƙar amfani ga dukkan wanda yake amfani da kowace irin waya, hatta keyboard ɗin ƙarama kenan. Hanya ce za ka amfani da ita na ganin cewa ka yi amfani da datan layin ka, alhalin kuma ka kulle SIM ɗinka, bi ma'ana layin wayar ka. So da dama za ga mutane da yawa suna so su kunna data su yi chatting a WhatsApp ko a su hau YouTube ko Instagram ko kuma wani abu ko wata browsing. To amma saboda yawan kiransu da ake a wannan layin nasu, hakan yake sa ma suke tashi daga asalin layin su suna siyan sabon layi, suna sa masa data domin su yi amfani da wannan data, ko in ce su yi amfani da wancan layin, saboda wancan idan suna browsing ba a yawan kiran su. Saboda mun sani ko da mu idan muna uploading din video a YouTube, idan ana yawan kiran ka a layi, to za ka ga wannan upload din yana je ya dawo, sannan kuma ana sha ma datan layin naka. Hakan yake sa za ga waɗansu sun tashi daga, ko in ce sun canja layi daga asalin wanda aka san su, saboda yawan kiran nan da ake musu. So a taƙaice dai zan nuna mana hanyar da aka iya kashe datan, hanyar da aka iya kashe network ɗin wayar ka, sannan kuma ka amfani da datan layin ka ba tare da ka kulle dukkanin wayar ka ba. Za ka saboda yawan adadin kiran da ake wa mutum, sai mutum ya yi tunani akan cewa dole sai ya kashe wayar sa ko kuma ya sa wayar sa a airplane mode din na wanda ake kulle dukkanin layuka guda biyu. Zan nuna mana hanyar da aka iya blocking din network, in ce dukkan wani kira da ake ma, kuma ka iya kunna data ka hau online, sannan ka abin da ga dama ba tare da wani ya takurawa ba. Dukkan wanda yake buƙata ya kira ka ma, da zarar ya kira ka zai faɗa masa akan cewa wannan layin kwata-kwata ba ma daidai yake kira ba, sannan kuma shine zai baka dama ka abin da ga dama. Amma idan mutum yana buƙatar ya kira ka ko ya amfani da kai, ko kuma kai idan ka kira mutum ka ji an nuna ma irin wannan ba abin da aka sai ka tura masa da message, saboda in da ka tura ma da message zai shigo, amma kuma kira gaba ɗaya ba zai ba. Saboda haka dukkan wanda yake buƙata ga wannan hanya mai matuƙar amfani sannan kuma mai abin mamaki, ya kamata a ce ya tsaya kalli bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da rasu, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka dukkan inda suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko abin da zamu yi shine ba application zamu ɗauko ba. Da farko ba application zamu ɗauko ba, zaka shiga inda nambobin cikin wayarka inda kake yin kira kenan. Bayan ka shiga kamar haka zai buɗe ma nan. Bayan ya buɗe ma, idan kana so ka kulle asalin network ɗin wayarka saboda kada kira rinka shigo ma, amma kuma ka iya kunna datan layin ka ka amfani da shi, shine ya ka amfani da waɗansu lambobi ne. Abin da aka yi shine zaka sa **21*, sai ka sa kowace kalar lamba wadda ka zata zara an kira ka wannan lambar ba ma kwata-kwata ba ta yi. Hakan yake sa ma idan an kirawo ka za a faɗa masa akan cewa wannan layin ba daidai ba ne. Sai ka rubuta kowace kalar lamba. Bayan ka rubuta kowace kalar lamba kawai sai ka sa hash a ƙarshe. Bayan ka sa hash sai ka danna calling. Bayan ka danna calling, idan layin ka guda biyu ne zai tambaye ka akan cewa wani layin kake so ka kulle wannan network din. Bayan sai ka zaɓi layin da ka san ana yawan kiran ka wanda ba tare da ka an takura ma ba, sannan ka kunna datan layin, kawai sai ka zaɓa. Bayan ka zaɓa shi ka jira sa. Bayan nan za ka ga anan ya riga ya nuno ma akan cewa ya gama. Za ga anan ya nuno ma akan cewa an kulle wannan layin naka, sannan kuma a sama za ga wata alama ta fito, alamar wannan layin naka a kulle yake. To da zarar duk wanda yake buƙata ya kirawo ka, kwata kwata kiran ba zai shigo ba, amma kuma ka iya kunna datan layin ka kai amfani da ita. Kuma kanmu shine yake taimaka mana na ganin cewa mu yi amfani da datan mu ba tare da an takura mana da kira ba, ko da mana upload din bidiyo a YouTube ko kuma a wani abu haka. Wannan hanya tana da matuƙar amfani. Sannan kuma misali bayan a ce ka gama upload din bidiyon ko ka gama chatting din, abin da aka shi ne idan kana so ka cire wannan abin sai ka sa #21#. Bayan ka sa #21# sai ka ƙara danna wajen kira din. Bayan ka danna wajen kira din, anan zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma sai ka ƙara zaɓen layin daga kulle ɗin nan domin ka buɗe sa. Sai ka taɓa layin, kana taɓawa ka jira akan cewa zai cire ma wannan layin, ko in ce zai cire ma wannan blocking din layin da kai. Wannan hanyoyi za su baka dama na ganin cewa kai blocking din layin ka ko network ɗinka ba tare da an takura ma idan kana so ka amfani da data wayar ka ba. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana like, sannan ku mana share. Nagode.